Sai ka mishi magana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yan uwa masu kallon da sauraron mu, barkanku da sake kasancewa da mu a wannan shiri mai albarka, shiri na Albarkacin Azumi. Kamar yadda ka sani, shirin Albarkacin Azumi shiri ne da yake zuwa muku daga wannan kafa mai albarka ta Africa TV 3 kai tsaye, inda kuma za ku iya sauraron mu a tashar mu ta rediyo, Salam Africa Radio, mita 104.7 zangon FM. Kamar yadda ka sani, shirin Albarkacin Azumi kan shigo muku kowace rana idan Allah Subhanahu wataala ya ba mu iko, kuma mukan shigo da manya-manyan baki domin tattaunawa da su akan abin da zai amfane mu, mu kuma gudu tare mu tsira tare dan ganin mun kai magaci a kowace rana na wannan ibada mai albarka. Yau alhamdulillahi mun tarbi bakuncin babban bako, wanda ba kowa ba ne face likitan cimaka, ko in ce ƙwararre ne a fannin abin da ya shafi cimakan da muke ci na yau da kullum, wanda ba kowa ba ne ya face dietitian, ko in ce dai likitan cimakan Awwal. Kasan sunan naku ne, mu gama gari an saba kila a ce dakta kaza, dakta kaza. So likitan cimaka Awwal Musa Umar, wanda ƙwararre ne a wannan fanni, wanda kuma ma'aikaci ne a ministry, ko kuma a mace Ministry of Health da ke jihar Kano. To alhamdulillahi, yan uwa masu kallo da sauraron mu, sai ku gyara zama, muna tare ne da ƙwararre akan abin da ya shafi abinci da abin sha. Yau muna Ramadan na 12 ga wata, ya kamata mu wayi wannan fannin, hakan ya sa muka shigo da bakonmu. Dakta, barka da shigowa.
Assalamu alaikum.
Ko in ce likitan cimaka kai tsaye.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na san da zaran masu kallo sauran mu suna bibiyan mu za su ce yau ban sani ba dafa abinci za a yi ne ko cin abinci za a yi. Amma likita, ƙofa a buɗe take. Menene tsarabar mu na wannan rana?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa halil uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazna idha shi'ta sahla. Jama'a, barkamu da kasancewa wannan kafa ta sadarwa mai yada ɗimbin alkhairai a cikin al'umma. A kamar yadda ka faɗa, ina ganin akwai kiraye-kiraye ga al'umma da yawa duba da cewar wai menene ya kamata su zama sun dinga ci ya zama ci masu lokacin azumin watan Ramadan. Wa ma'ana cimakar mai azumi. Me ya kamata ya zama cimakar mai azumi wanda zai inganta masa lafiya ko ya bunƙasa lafiyar garkuwar jikinsa ko kuma ma ya kare shi daga kamuwa daga wasu cututtukan da suke da alaƙa da cima? Ina ganin wannan maudu'i zai matuƙar dacewa a wannan gaba, duba da cewar zaka ga lokacin azumi lokaci ne da abinci yake kasancewa ma sai mutum ya rasa wanne ne ba wanne ne ba.
Kwarai da gaske.
Ina ganin insha Allah al'umma za su samu ilimin tantancewar me ya dace da lafiyar jikinsu a wannan lokacin ibada mai albarka, da kuma abin da bai kamata a ce sun dinga ta'amali da shi a matsayin cimakarsu ba, ko kuma abin shansu, ko kuma abin da zai zama kamar na burgewa ko na ban sha'awa ko kuma na marmari. Na'am.
To likita, za mu ɗauke shi ne bai ɗaya a wuri ɗaya ko za mu rarraba shi? Dan na san a fannin cimakan kila masu ciwo kaza da abincin da suke ci, masu ciwo kaza da abincin da suke ci, kuma duka dai ana ibadan azumin. Amma ina ga mu shiga ta ƙofar nan da ka buɗe, ya ci a ce kila tun daga rana ta farko ko kan a shiga Ramadan din a ce mutum ya tsara ma kanshi ya zai yi tare da shawarwari na ƙwararru irin ku. Yanzu mu kaddara yanzu mutum yake son ya wannan tsarin, ya kamata mutum ya gyara ce makan shi ko me ya kamata ya ci a watan azumi?
Alhamdulillah, wato wannan tambaya taka tana da matuƙar ɗimbin alfanu, musamman duba da cewar zaka ga ko a ina, ko a asibiti, ko a gida, ko a cikin unguwanni, al'umma sukan tare mu ɗaiɗaiku, wasu ma su kira waya, ka fahimta, wasu ma su biyo ta shafin kafar sadarwa don su tabbatar sun samu haske dangane da abin da ya dace da lafiyar jikinsu a yayin wannan wata ta ibada. So ina ganin akwai buƙatuwar mu yi abin da ake ce ma gama gari, wato mu yi bayani na bai ɗaya. Idan Allah ya sa lokaci ya ba mu dama, sai mu fara ɗaukar a cuta bayan cuta, ma'ana yanayin rashin lafiya bayan rashin lafiya, sai mu gani wani mai rashin lafiya kaza me ya kamata yi, mai rashin lafiya kaza me ya kamata ya kaurace ko ya kara. A ala ayyati hal, kamar yadda al'umma suka sani, zaka ga lokacin azumin watan Ramadan lokaci ne da al'umma suke yin cimaka daban-daban. In nace cima, ina nufin al'umma suna cin abinci Kala-kala daban-daban, wanda za ka ga hasali mutum zai iya tara abinci sama da guda biyu ko uku a lokaci guda, ya ma rasa wanne ne zai fara da shi ko wanne ne zai karkare da shi. So akwai abubuwa da dama da ya kamata al'umma su kula don inganta lafiyarsu. Abu na farko, shi kansa yanayin cimakar mai azumi, lokacin da mutum ya zo buɗe baki, za mu fara da buɗe baki tun da kamar shine abin da aka fi samun tambayoyi da yawa, ko kuma al'umma suka rasa saboda sun ɗauko dogon lokaci ba su ci abinci ba, sai su rasa ma ta ina za su fara. Za ka ga kamar lokacin buɗe baki, za ka ga al'umma da dama akwai ɗabi'u da dama da suke yi na cin cimaka daban-daban. Wani za ka ga an soya dankali, wani a soya doya, wani a soya kwai, ka fahimta, nan ajiye Ƙosai nan, ajiye awara nan, gashi nama nan, funkaso, haka da makamantansu.
Ga kunu, ga ƙosai.
So kamar yanda koyarwa ta fiyayyen halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya tabbata shine ba abin da ya fi dacewa idan mutum ya kai azumi watan Ramadana face ya samu abin da wuta bata taba shi ba, ko abin narkawa bai narka shi ba, ko abin sanyayawa bai sanyaya shi ba. Mutum wato ya amfani da abin da yake natural, wato abin da bai jiskita ba ko kuma bai jikata ta komai ba, kamar ɗan itace. Za ka ga ɗan itace abu ne wanda baya buƙatar wasu hikimomi ko dabaru wajen tasarrafi da shi kafin ɗan adam ya samu ya ci. Kawai abin da ake buƙata a tabbatar da cewar wani ɗan itacen ya nuna, ba wai wanda ya bura ba ne, wanda bai ƙarasa nuna ba. So misali, ana son ɗan adam idan ya kai buɗe baki ya samu ɗan itace. Ɗan itacen an fi son mai laima. Na ce mai laima, wanda ya haɗa da kamar dibino wanda yake ba busasshe ba, shi ba an fi son kai amfani da mai laima, saboda wannan mai laima yana ɗauke da ruwan sinadaran wanda ba su bushe ba, wanda za su saurin farfado da sassan jiki. Wato akwai wasu sinadarai wanda su aikinsu su tabbatar jiki yana aiki yadda ya kamata. A kimiyyance mukan ce musu hormones ko kuma microbiome. Microbiome kamar wasu ƙwayoyin halitta ne wanda suke taimaka gangar jiki wajen markaɗa abinci. Su kuma hormones kamar su ma a yanayin halittar ɗan adam ne wanda sukan taimaka su tabbatar jikin ɗan adam ya markaɗa abin markaɗawa, ya ɓarza abin ɓarzawa, ya yi amfani da abin da ya kamata ya amfani da shi ta hanyar da ya dace. So a wannan lokacin ba abin da suka fi buƙata face a su samu ɗan itacen da yake ko kuma sinadarin da yake daga Allah, wato sinadarin da zai ba jiki kuzari, wanda ya haɗa da kamar kankana ko abarba ko tuffa ko ma duk dai wani abin sha da ɗan adam yake iya amfani da shi, ko kuma dibino. Idan wannan bai samu ba, ana son mutum ya amfani da ruwa, shi ba ruwan zafi ba, shi ba ruwan sanyi ba, a gabar da mutum zai yi buɗe baki. Amma babu laifi bayan ka buɗe baki za ka iya shan abin shan ka mai sanyi ko mai zafi. Wannan har yanzu babu wani bincike ƙwaƙƙwara guda ɗaya da ya nuna cewar idan mutum ya sha abin sha mai sanyi ga abin da zai masa, ko idan mutum ya sha abin sha mai zafi ga wata illa da take iya bayuwa duba da yin wani abin. Sai dai ko shakka babu baya da kyau ga inganta lafiyar ɗan adam. Duba da cewar mutum ya ɗau dogon lokaci yana bai ci abinci ba, in zai fara shan ruwa ya sha mai sanyi, ko shakka babu wannan bai kamata ba. Gara a gaba ta farko ya sha ruwan da shi ba mai sanyi ba, ba mai zafi ba. Bayan ya sha, in ya so daga baya babu laifi zai iya shan wannan mai sanyi. Abin da ya sa muka faɗa haka, kullum mukan ilmantar da al'umma, mu faɗakar da su cewar duk lokacin da ka ba wa jikinka abu mai zafi ko abu mai sanyi ƙarara, wato a wannan gabar ka ba shi aiki ne, ba ka ba shi amfana ba. Maimakon ka ba jikin ya amfana da wannan sinadaran da suke ciki, a'a, sai ka ba shi aiki. Wato a kimiyyance akwai abin da jikin ɗan adam sai ya daidaita buƙatar da yake da ita. Ita ba ta yi zafi sosai ba, ita kuma ba ta yi sanyi ƙarara ba. Wato abin da ake cewa daidai wa daida. Jikin mutum sai ya yi wannan process ɗin da a kimiyyance mukan cewa homeostasis wajen ta'amali da kowane irin abinci ne kafin abincin ya shiga cikin ciki. So da in ya shiga a yanda yake da wannan ƙanƙarar, ko ya shiga a wannan yadda yake da wannan zafin, ka iya ta'azzara yanayin halittar cikin ciki ko kuma hanyar makogaro ko kuma inda jiki ka iya tasarrafi da abincin. Wannan shine gaba ta farko. Yana da kyau lokacin da mutum ya kai azumi ya samu ɗan itace ya amfani da shi. Wato akwai ɗabi'a kuma da ya kamata mu ja hankali ga al'umma, musamman zaka ga akramakallah wannan gaba ta azumin watan Ramadana, muna da al'ada musamman a arewacin Najeriya. Zaka ga kowanne gurin taruwan mutane ko kowanne irin gefen hanya ko roundabout ko matattara al'umma, za ga an tattara wani abin sha.
Shi ba ka kasa gane shi ba ruwa ba, shi ba abin lemon kwalaba ba, ko na roba ko na tasa, ka fahimta, ko na kwali. A'a, sai ga wani abin sha ne da ake ce ma a kimiyyance ko kuma a sunan da kowa ya fi sani game gari, abin da ake cewa energy drinks. Wato shi wannan energy drinks din wani abin sha ne wanda al'umma yanzu suka dirfafa suke amfani da shi afijajan ba tare da shawarwarin masana ƙwararru a fannin kimiyyar lafiya ba. Wanda ka kuma abin takaici ko abin tasgaro shine wannan abin baya iya fitowa da ƙarfinsa sai lokacin wata Ramadan, wato wata mai alfarma, a lokacin da al'umma ya kamata a ce sun inganta lafiyar jikinsu, duba da cewar shi kansa Ramadana din, malamai da dama sun ta bayani, wata jami'a ce, wato wata makaranta ce ta abin da ake cewa ilimin kimiyyar lafiyar jiki, ta ya gangar jiki za ta samu lafiya, ta ya gangar jiki za ta inganta, ta ya gangar jiki za ta koyi wasu abubuwa wanda ko da ta tsinci kanta wajen Ramadana za ta iya zama ta jure wannan abin da dama. Wato wannan energy drinks din da akwai fili mai faɗi, ya kamata mu kira ga al'umma sosai mu ma faɗi wai shi ta ina ma aka samo shi, me da me ma a ciki, idan mutum ya ci me da me yake iya bashi. Ina ganin gaba ce da ya kamata al'umma da dama su sani, sau da yanzu kullum yawaita yake. Kuma a shekarun baya an samu shan irin wayannan abin shan wanda ma lokacin amfaninsu ya lalace, wato suka expire. A nan jihar mu mai albarka ta Kano an samu cewar akwai wanda suka rasa rayuwarsu, wasu suka barke da amai da gudawa. Ina jin shekara 4 zuwa 5 baya ne wannan abin, kowa wanda yake ya sani, wanda har hukumomi ma da ma'aikatan lafiya da ma kuma hukumomi masu zaman kansu suka ɗauki matakan da ya kamata wajen tantance irin shan abin shan da ya kamata a kawo. Za a ga yansu yanzu gasa a sace, wani ka ga gari ne, sai ka zuba mai ruwa wajen lita 2, ka ji yana zaƙi, kuma shi ba siga ba, ka je yana ɗanɗanon abarba ko gwanda ko goba ko wani abu makamanta haka. Wato wannan wata siyasa ce wanda take da faɗi a duniya baki ɗaya. Wato shi wannan energy drinks ɗin, in muka duba tarihi tun tale-tale, wato akwai lokacin an samu asalinsa ne tun shekara ta 1949. Shekara ta 1949, a wannan lokacin an same shi ne a ƙasar abin da ake cewa America. Ina gaya ma al'umma asalin tarihinsa ne don su san ma ina aka ƙirƙiri wannan abin nan ɗin, ta ina ma ya samo asali har ya bayi zuwa yanzu. Kaga shekaru ne da dama, wajen shekara aru-aru da ake magana, tunda 1949, wanda kuma a ƙasar America a lokacin wanda ya fara bayyana shi wannan energy drinks ɗin, akwai wanda ake ce mai suna da Dr. Eno. Dr. Eno shine farkon energy drinks da aka fara samu a duniya baki ɗaya, wanda ya bullo ne ta ƙasar America. Bugu da ƙari, tafiya tana tafiya, 1987 sai ƙasashen Turai ya fantsama ya shigo cikin nahiyar tarayyar Turai. To bayan wannan fantsama da yi ta 1987, akwai lokacin da yake a 1970 akwai wani wanda ya zama ya shura shi wannan energy drinks ɗin da ake ce mai Rainbow. Shi kuma wannan a 1970 shine wanda ya shura. To wanda zaka ga abu ne wanda yake da faɗi, wanda kuma al'umma dole ne a taka tsantsan, musamman dangane da shi kansa ma energy drinks. Mu a matsayin mu na likitoci ƙwararru a fannin lafiyar ɗan adam, kai tsaye baka iya kore shi, amma ba za ka kuma ba da dama al'umma su dimfafi amfani da shi don yin amfani da shi na yau da kullum ba, duba da siyasar da take cikin shi da kuma faɗin da abin da yake da ciki. In muka kalla wannan abin, an samu ƙaruwarsa ne gaba ɗaya a duniya, ya karɓi sosai daga shekara ta 2013 zuwa shekara ta 2000 da abin da ake cewa shekara ta 2013, wajen ƙasashe 160 na duniya baki ɗaya su ne suka zamana suna iya amfani da wannan abin shan, wanda yanzu mu kuma muka dimfafasa lokacin azumin watan Ramadana. So a wannan lokacin yana samarwa da tattalin arzikin duniya sosai kuɗaɗe masu yawa, wanda a shekara guda yakan iya samar da biliyan 1 yana iya samar da biliyan 5.8. Tattalin arzikin da kawai energy drinks yake iya samar wa duniya a shekara ta 2013, yakan iya samar da kuɗaɗen shiga ko kuma tattalin arziki sama da naira biliyan 5.8 a shekara ta 2013. So duba da cewar energy drinks a duniya ya zama gama gari, ya zama abin kasuwanci, ya zama abin da al'umma suke Sha'awa kaɗai suke amfani da shi. In muka duba za mu ga ita America, saboda tana ajiye ma'adanar bayanai da ƙididdiga da bin adadin wanne kamfani guda nawa ya fitar, mutum nawa ne suka sha a shekara ta 2012, za ka ga iya America kaɗai ya samar mata da tattalin arziki biliyan 12.5, naira biliyan ko kuma in ce dala biliyan 12.5, abin da iya samarwa da America kenan, wanda masu shansa, masu shan ko masu amfani da energy drinks daga shekara ta 2000, wato 2000 kenan, zuwa shekara ta 2006 sun ƙaru da kaso 55. So za ga abu ne mai faɗi. Wana ɗan ba da wannan tarihi ne don mutane su masu tunanin ina ma aka samu asalin shi amfani da shi kansa energy drinks, wato wannan abin shan.
Kafin ka yi gaba, me dalilin da yasa to ake shan wannan abin shi?
Shine za mu kalla.
Sunan nashi kaga ai kaman ƙarfi yake karawa. Ta yi kila wanda ya yi azumi jikin shi ya sake kila misali, ko aikin ƙarfi yake ji ba ƙarfi a jikin shi, kawai sai ya ce bari ya sha ya ji garau.
Na wato gabar tamu al'umma da dama su a faɗaɗa ta. Wannan ɗan tarihi ne ta ina ma ya samu usul. Wato in kana son ka gane ma ya abu yake da kuma alfanunsa da tasirinsa a cikin al'umma, sai ka yi bincike mai zurfi wajen gano tsatsansa. To amma mu ba wannan shi yafi ba shi yafi mana zama abin da yafi muhimmanci ba. A matsayinmu na masana ƙwaro muna duba wanne sinadarai ne a cikinsa, inda muka fi kamari kenan, saboda in muka duba sinadarin mun san amfanin kowane sinadari ga lafiyar jikin ɗan adam. Me ya kamata sinadarai ya kamata a ce ɗan adam ya samu don inganta lafiyarsa ko kuma don ƙara wa lafiyarsa inganci ko kuma don barazana gare ta. To muka duba sinadarai wanda suka fi zama gama gari, akwai sinadarai da dama wanda ake samu a energy drinks. Sinadarin da ya fi kowanne zama shura, wanda kowanne kusan energy drink sai an sa shi, za ka ga sinadarai ne wanda ake cewa sinadarin guarana. Akwai wani sinadari na guarana wanda kowane energy drink za ka ga akwai shi a ciki. Ba iya wannan bane, akwai Eh, za mu zo kan gabar.
sinadari mai hatsari ne ko
Akwai sinadarin taurine, akwai sinadarin abin da ake cewa metalaxyl, shi ma akwai shi a ciki. Akwai sinadarin da ake iya karawa wanda shine muke kalla za mu sharshi akan sa, sinadarin vitamin B complex ko sinadarin vitamin B. Akwai sinadarin ginseng wanda bincike ya tabbatar da cewa mafi yawancin sinadaran na energy drinks ana ƙara su. Akwai sinadarin yerba mate wanda bincike ya tabbatar da cewa al'umma sukan ko kuma kamfanonuwan da suke iya haɗa shi sukan iya haɗa wayannan sinadaran. Akwai sinadarin acai wanda bincike ya tabbatar da cewa ana yawan amfani da shi wajen haɗa energy drink. Akwai sinadarin su inositol, akwai sinadarin su irin carnitine, su creatinine, su tartrazine da makamantansu. Ba dai mun zo mu gaya ma al'umma wayannan sinadaran ba ne. Abin da yasa na dan faɗe su saboda al'umma su san sinadaran da ake sa a ciki. Amma idan aka tashi a abin sha ɗin, ba haka suke rubuta su ba, tunda ana ce maka sinadarin guarana, za ka iya bincike ka duba ka ga ya sinadarin yake a cikin jiki, me yake iya haddasa. A'a, sai a maka shi a 'yan hikima da dabaru wanda kuma hukumar kula da abinci da ingancin magani ta sahale musu su rinka sa, sai a sa shi a wani yare na masana ƙwararru, a sa E101 ko a sa ma E195 ko a sa E220. Wani yare ne, wani code ne, wato wani abu ne wanda sai mai ilimin abin zai duba. Ok, aka sa E101, wannan sinadari ne? Ai sinadarin tartrazine ne. To sinadarin tartrazine me yake iya bayarwa ga lafiyar jiki? Ka fahimta? A taƙaice dai wannan su ne kaɗan daga cikin sinadaran da ake iya amfani da su a har haɗa su kansu wannan energy drinks ɗin. Amma yaren da zan yi wa al'umma masu kallon mu wanda za su da sauraron mu wanda za su fi ganewa shine akwai abin da ake cewa artificial, wato wanda ɗan adam ya shiga ɗakin gwaje-gwaje ya harhaɗa shi. Wannan aka haɗa shi don ya bada abin da ya kamata a ce ya bayar daidai da buƙatar da su masu ƙoƙarin haɗawar suke so su samar. Saɓanin abin da yake a jikin ɗan itacensa wanda ake iya tsinko shi a amfani da shi daidai da buƙatar da jikin ɗan adam yake da ita. Gaba ɗaya a cikin sinadaran da lissafa, sinadarin vitamin B complex ne kaɗai yake da muhimmanci ga lafiyar ɗan adam. Shine ko da za ka sha shi adadin kowane irin yawa, tun da shi dama water soluble vitamin ne, wato sinadari ne na vitamin wanda zai iya sarayewa Zai iya bin jiki a cikin ruwa, yawansa ba zai iya zama barazana ga lafiyar ɗan adam ba, wanda ya haɗa da sinadarin vitamin B1, B2, B3, wanda a kimiyyance ake cewa irin su thiamine, riboflavin, niacin, pyridoxine, irin dai wannan kimiyyar wanda ɗaliban ilimi sukan iya fahimtar me nake son na faɗa. So wannan sinadaran su ne dama wanda jikin ɗan adam yake iya buƙata don ya bashi kuzari. So sai a zo a jikkita su, a gurɓata su da wayannan sinadaran, wanda kuma abin da ya sa na ɗauki dogon lokaci wajen yin fashin baki ga shi kansa kafin mu zo illar da ka iya bayarwa ga lafiyar ɗan adam, duba da cewar al'umma sun dimfafi amfani da shi. Kuma abin da bai dace ba shine za ga a watan azumi Ramadana, watan da jikinka yake tankaɗe, ya tantance, ya rere duk wani abin da jiki baya so, jikinka ya ƙara lafiya, ya ƙara inganci, a lokacin kuma sai ka ɗauko wani abu wanda yake shi kamar guba ne, ka rinka tittila ma jikinka fiye da buƙatar da jiki yake da shi. To shi yasa dama na ɗan zo sharar fage tun da kan menene tarihinsa, wanne abubuwa ne, wanne sinadarai ne a ciki, yaya ake haɗa shi, ka fahimta? Su za mu iya tafiya idan lokaci ya bamu da wannan illa ka iya bayarwa yin amfani da wayannan sinadaran na energy drinks wanda ake yin su a ma'aunai da dama daban-daban. Wani ka gan shi a roba, wani ka gan shi a kwalaba, wani ka gan shi a takarda, wani ka gan shi a tasa, wani ka gan shi a gwangwani, haka ma'adanai daban-daban dai, wanda kuma al'umma suna ganin birni ne, birgewa ne, ka fahimta, ko kuma wani abu ne wanda yake da abin banƙaye, a ga ka fito sai ma ka shigo cikin al'umma za ka rinka Tittila ma kanka wannan abubuwan wanda bincike yake nuna cewar suna da alaƙa da matsala ta zuciya.
Morewa ke. Ya salam.
Bincike ya tabbatar idan mutum ya jima yana amfani da shi, zai iya barazana, tunda yana ƙara yawan gudun jini, yanda jini zai rinka zazzagayawa da sauri, wane yana sa zuciyar ɗan adam ta ƙara aiki fiye da buƙatar da yake take da shi, ka fahimta? Misali, maimakon mutum yana gudu, yana gudu, yana motsa jiki, a wannan lokacin, a wannan gabar, zuciyarsa za ta rinka tuttura jini ko ina, sai ga mutum yana ta haƙe, wani abu makamanta haka. To a daidai lokacin da mutum ya sha wannan abin, ya zauna kawai zaman majalisa ko ya zauna zaman kurum, to a wannan lokacin yana gaya ma zuciyarsa akwai buƙatar ƙara wani aiki ne wanda saɓanin wanda aka saba da ake yi ba dai. To wannan abin yakan iya bada matsala gaskiya ga zuciya. Bugu da ƙari, ba iya zuciya ba, yakan iya bayuwa wajen ta'azzara matsalar hawan jini ko ma ya haddasa shi, ka fahimta? Bincike ma abin da masana suka tabbatar shi ne yakan iya janyo abin da ake cewa MI, wato a kimiyyance myocardial infarction kenan. So duka wannan abin da yake da alaƙa da lafiyar ɗan adam kenan wanda ya shafi ɓangaren zuciya. Yin amfani da wayannan sinadaran na energy drinks suna da barazanar ɗan adam yakan iya gayyato ma kansa abin da a kimiyyance kullum muke faɗa, abin da suka iya janyo ciwon daji, wato wannan free radicals ɗin, wayannan sinadaran. Misali na gwari-gwari, mutum ya yi amfani da cokali ɗaya ko mutum ya yi amfani da kofi ɗaya na ruwa, shi jikinsa zai iya sha, ya yi amfani da shi, ya zauna kurum, ya zauna lafiya. Lokacin da mutum ya yi amfani da galan ɗaya na ruwa ya shanye, a wannan lokacin jikinsa, cikin cikinsa ba zai iya tasarrafi da galan guda na ruwa ba, amma cikinsa zai iya tasarrafi ko jikinsa zai iya tasarrafi da kofi guda na ruwan sha. To kamar haka ne, duk lokacin da ya zama na yau ka sha, gobe ka sha, jibi ka sha, kullum kullum a cikin watan azumi ka sha, ta yi jikinka zai iya tankaɗe abin da ka sha shekaran jiya ne, ya kwana 2 ko 3 ko 4 kafin ya tantance shi, ya zubar da abin da zai zubar, ya amfani da abin da. To sai zamana kuma kullum mutum yana sha, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Ana ƙara ma jiki aiki.
Wannan sai zamana kana ƙara ma jikinka wasu sinadarai wanda jikin ba zai iya tasarrafi da su ba, wanda jikin ba zai iya tankaɗe su ya rairaye su ba, da har ma jikin ya zama na cewar ya samu alfanun da ya bashi na wannan kuzarin. So ala ayyatu hal, yana da kyau al'umma su sani ba burgewa ba ne, ba cinyewa ba ne, ba jin daɗi ba ne mutum ya rinka dimfafar shan abin sha wanda kuma abin nan yake ɗauke da aspartame, wato wani sinadarin zaƙi ne. Za ka ga ɗan cokali ɗaya sai a zuba abu kamar lita 5, cokali ɗaya ko kuma kamar galan guda, sai ka ji zaƙinsa cai.
Wanda kamfanonuwa ne suka iya amfani da shi wajen sarrafa abin sarrafawa, duba da cewar shi ma adadin wani gwaji wanda hukumar kula da abinci da magunguna ta ƙasa ta sahale. Wato duk abin da yake ta wani ƙwararren masani a fannin ilimin guba, wato toxicology na duniya, Francis, ya ce ko me a duniya na abincin nan, ko ma menene, duk alfanunsa idan ya yawa ya zama guba.
Ya salam.
Sai ba da misali, ya ce kamar ruwa, yanzu mutum in zai sha kofi ɗaya na ruwa ya ƙara mai lafiya, amma da lokacin da mutum ya zo ya sha lita 10 na ruwa zai iya hallaka shi. Ka fahimta? To kowanne abu ne idan ya yi yawa ko ya yi ƙaranci, wannan abin ka iya zama barazana ko ya zama abin da yake ba daidai ba ga lafiyar ɗan adam. Shi yasa za ga iliminmu na fannin likitancin cimaka, wato wanda al'umma suka fi sani da dietitian ko nutritionist, kullum mukan kira, mukan janyo hankali, mukan faɗakarwa da a samu daidaito wajen cimakar da ɗan adam ya dace a ce ya yi amfani da ita ko ya yi ta'amali da ita, duba da cewar wannan abun ko wannan cimakar ita ce shi karan kankin kansa. Wato kamar ɗaliban ilimi ne, na kan tambaye su kullum in na je aji zan fara tambaya, an ce a ga malamin kimiyyar abinci ya zo, shikenan sai in tambaye ku me yasa muke cin abinci a kimiyyance? Wantin da ɗaliban kimiyya ne, tambayar da nake fara musu, waye zai iya gaya min me yasa muke cin abinci a kimiyyance? Wannan sai ce a malam dan mu rayu, wannan ce a dan mu samu kuzari, wannan ce a duk, sai in ce duka ba haka ba ne ba. A kimiyyance akwai yanda Allah subhanahu wata'ala ya gina gangar jikin ɗan adam, ya tasarrufi da ita, ya sa sassan jikin ɗan adam daban-daban da daidai da yadda ya kamata a ce kowanne sassa ya ba da abin da ya kamata a ce ya bayar. Misali, ƙwayoyin halitta a jikin ɗan adam, bincike ya tabbatar da cewar akwai ƙwayoyin halitta sama da tiriliyan 30, wanda wannan ƙwayoyin halittar na cells kowanne akwai abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba shi dama ya rinka gudanarwa. Misali, harshen ɗan adam, aikin da zai yi ba shi ƙwayar idon mutum za ta yi ba, abin da zuciya za ta yi ba shi huhun ɗan adam zai yi ba, abin da huhu zai yi ba shi abin da ake ce ma ƙoda za ta yi ba, ba shi abin da ake cewa hanta ko matsarmama ko tumburkuma za ta yi ba. To wayannan sassa jiki, farce da fata da hannu, ba shi abin da hannu zai ba shi kafa za ta yi ba. Wayannan sassa sassa na jikin ɗan adam wanda ƙwayoyin halitta sama da tiriliyan 30 suka haɗu suka samar da shi. So kowanne ƙwayar halitta ɗaya daga ciki tana buƙatar abin da ake cewa sinadarai, tana buƙatar abin da ake cewa cimaka, tana buƙatar abin da ake cewa nourishment a kimiyyance. To mutum yana cin abinci ne don ya tabbatar da cewar wayannan ƙwayoyin halittar da Allah subhanahu wata'ala ya halitta a gangar jikinsa sun samu sinadaran da za su iya gudanar da aikin da ya kamata a ce sun gudanar. Shine na ba da misali, wato ilimi ne mai faɗi wanda al'umma da dama za su amfana, duba da cewar kawai wani ya ce ai kawai bayan ana cin abinci, me yasa ake cin abinci? Me yasa kai kanka da Allah ya halicce ka ya faɗa a cikin Qur'ani, hadisu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara goyon bayan a ayoyin Alqur'ani cewar Allah da ya halicce mu ya halicce mu ne domin me? Mu bautata masa, domin mu tsarkake shi, domin in yi muka yi kaza za mu samu kaza, in muka yi kaza za mu samu kaza. Wato wani fage ne na ulama'u da mai girma, amma ita kullum abin da kimiyya take zuwa da shi tana ƙara gaskata shugabancin ko kuma aiken fiyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunda shi aka yi kuma da Alkur'ani, kuma Alkur'ani ɗin nan babu wata kimiyya a duniya wanda ta zama tafi Alkur'ani. Zan so idan lokaci ya ba mu dama mu duba ya ma jiki yake amfanuwa da garkuwar jiki da azumi misali.
Lokacin ni kaina
Idan dama ta samu za mu duba garkuwar jikin ɗan adam.
Kafin lokacin a ce mana ya riga ya ƙare, da lokacin ya riga ya kawo jiki. Mu dawo gaban da ka fara da ita, an fi so mutum ya ci abu mai ɗan lema lema ko ɗanye ɗanye misali wanda jiki yake buƙata. Ba laifi ba ne a sha ruwan sanyi ko a sha shayi ko wani abu makamancin haka. Amma mu kalli fannin hatsi. An ci dabino ko an ɗan sha ruwa ko an sha shayin. A ci makance. Me ya kamata mutum ya ɗora a daidai wannan lokacin, musamman ga tarawihi a gaba ko mutum na sanya wata ibada?
Ya ya kamata a yi lodi a cikin nan?
Barakallahu fik.
Amin wa iyyakum.
Wato wa fika barakallah. Wato wannan gaba ce wanda al'umma da dama ya kamata su sami ilmantuwa a wannan gabar.
Na'am.
Musamman yanda Allah subhanahu wataala ya halicci ɗan adam tun daga baki zuwa abin da yake dubura, wato abin da a kimiyyace ake cewa digestive system. Allah ya halicci wannan sassan ne don su iya tafiyar da abinci daidai da buƙatar ɗan adam yake da ita, domin su ba wayancan ƙwayoyin halitta da jiki yake buƙata. To sai kaga ana samun tasgaro ko naƙasu.
Subhanallah.
Akwai cututtuka da dama wanda na ba na son mu shiga gurbi, akwai cututtuka da dama yanayin cimakar mu ne da yawa yake janyo mana.
Na'am. Ya salam.
Yanzu abin da bincike ya tabbatar da cewar kamar yanda al'umma suke a shan wancan abin sha da yake ba da kuzari lokacin azumin watan Ramadana, al'umma kuma duka sun fi amfani da abin da ake cewa maganin ulcer ko kuma abin sha maganin antacid lokacin azumin watan Ramadana. Za ga saboda yin wannan duka ɗakunan shan magunguna da kuma famasi famasi da dama, za ka ga wannan abin yakan ƙara kuɗi lokacin azumi ko yakan saurin sayuwa, ta yadda har wasu ƙungiyoyi sukan iya ma ba da wannan magungunan kyauta lokacin azumin watan Ramadana.
Ya salam. Eh, ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske wannan.
So gaskiya ɗabi'ar cimakan mu ce. Idan ya zama na al'umma ba su kula da yanayin cimakarsu ba, ba su kula da yanayin yadda ya kamata a ce sun tsaftace yadda ya kamata a ce sun ci ba, za su fama da wannan matsalolin na cushewar ciki. Babban matsala ta farko, kamata yi lokacin da ka zo shan ruwa, ba a so a kimiyyance ka sha ruwa kai ta sha kwat kwat kwat, mutum ya ta sha ɗin nan, akwai matsala. So ake ka ɗan sha, ka ɗan sha mastaɗa, sai ka ɗan huta, sai an jima ka ɗan sai ka ɗan ƙara sha, sai ka huta.
Saboda ƙishi da ya dami mutum kenan. Kenan ba a tafiyar da ƙishin nan dai bai ɗaya kenan da kwankwaɗa har sai an
Ba a tafiyar da kishin lokaci guda. Su za ka ga mutane ne a gurguje suke. Abin da zai tabbatar maka da haka, idan ya zama an ce ƙarfe 6:15 ta yi, in za ka tafi hanya, insha Allahu sai wani ya ɓata maka rai ko kai sai ka ɓata wani. Za ga al'umma gudu gudu suke, za a je a sha ruwa, za a je a sha ruwa, irin ba a so a sha ruwa a kan titi. Ka fahimta? Za ka ga kowa irin in ka je danja ko ka je mahaɗa, za ka ga irin wannan in ba masu ba da hannu, wannan ya ture wannan, wannan ya goga wannan, wannan ya ta zagi da wani abu makamanta haka.
Ƙwarai da gaske, tabbas.
Wato malam, muna da gaggawa ne, muna da gudu a rayuwarmu. Shi kuma yadda Allah subhanahu wataala ya halicce mu, ya saka komai bisa ilimi, ya saka komai daki daki. Shi yasa zaka ga ya abu irin darajat ba'da darajat, wato abu yana zuwa ɗaya bayan ɗaya ko daki bayan daki. So ake in ka tashi ka sha ruwa ko ka ci abin sha kamar ɗan itace. Bayan ka ci wannan, babu laifi zaka iya ɗan samun ko da abin sha ne ko koko ko kunu ko dai abin da ya sawwaka mutum shi ma ya sha, ba lokaci guda ya cika ciki ba. Wanda ya fi kowa kimiyya a duniya fiye ya halitta, sallallahu alaihi wasallam, ya koya mana a hadisi ingantacce cewar idan ɗayanku ya zo cin abinci ko ya zo shan abin sha, ya raba cikinsa gida uku.
Sallallahu alaihi.
Kaso na farko aka ce ya ci abinci, kaso na biyu ya bar ya sa ruwa, na ƙarshe ya bar gurin numfashi. Saɓanin zai wahala ka ga al'umma suna ƙoƙarin ɗabbaka wannan sunna lokacin azumi. Lokaci guda za ga mutum ya ci abinci, sai yana jin ƙwarnafi, sai yana jin gyatsa, sai yana jin magwas, sai yana jin ƙirjinsa yana yin zafi, wanda wannan ƙirjin da yake yin zafi saboda abin da ya ci ne ya cinkushe cikinsa.
To likita, ai ku ke cewa a ci abinci a ƙoshi kuma ai.
Muna cewa a ci abinci, ka fahimta? Kamar yadda na faɗa kullum, abin da muke ɗabbaka ko muke advocating shine a samu daidaito, moderation, ko abin da ake cewa modification, ka gyara tsarin yadda ya kamata a ce ka tafiyar da cin abincinka. Ba daidai ba ne lokacin da abincin da ya fi kowanne inganci a kimiyyance, kowanne abinci da ya fi inganci a kimiyyance, ba da bayan abin da wuta ba ta taɓa shi ba, sai abin da yake dafaffe ba soyayye ba. Za ga ɗabi'ar mu ce a lokacin azumin watan Ramadana al'umma sukan dirfafar soye-soye. Kamar yadda na faɗa da farko, da azumi ne za ka ga kullum mai ana ta soya shi, wanda bara mun yi dogon sharhi akan ya ma ɗabi'ar ita kanta man take.
Ƙwarai da gaske.
Shin jiki ma yakan iya tasarrafi da wannan man da aka soya? Har ana jikita halittarsa ne.
Subhanallah.
Wato kai tsaye tambayar ka da ka faɗa kan fita daga faɗaɗa shine lokacin da ɗan adam ya kai azumi, so ake in yi amfani da ɗan itace ko.
Ya samu abin sha na ruwa ko da abin da ya zama mata ya sara gare shi ya yi amfani da shi. So ake lokacin da zai ci abinci, ba a son ya zauna ya ci abinci ya cika cikin shi. So ake rinka ci abinci kaɗan kaɗan, lokaci bayan lokaci. An kira sallah, ka ɗan ci abinci mastaɗa ko abin sha, ka je kai sallar Magrib, ka dawo ka ci abinci mastaɗa, kafin ka tafi sallar isha ana samun mintuna 40 ko kuma kusan awa ɗaya. Nan ma za ka iya ɗan cin abinci kafin ka je sallar isha. Bayan ka yi sallar isha, ka idar da tarawih, nan ma za ka iya cin abinci. So bayan nan za ka ɗan yi fira kaɗan. Idan kai mai saurin kwanciya ne da wuri, ko mutum zai yi karatun Ƙur'ani da wasu abubuwa makamantansu, mutum ya kamata ya ɗan ci abinci. Abinda ba a so, ba a son kana zuwa bayan ka gama cin abinci ka kwanta, wanda wannan abin yana bayuwa lokacin azumi mutum ya cika cikinsa, wani ma a gurin zai tuntsire, sai da a ɗauke kwanukan ko a ɗauke wannan abin da ya ci, wanda wannan yana janyo abin da ake cewa indigestion, yana janyo abin da a kimiyyace muke cewa regurgitation, ko yana janyo abin da ake cewa rashin bayan gida. Shine zaka ga duk ɗabi'u ne na mutane wanda zaka ga ai ina da basir, ai ina da ulcer, ai ina da kumburin ciki, ka fahimta? Ko kuma mutum ya cewa ai kirjinsa yana zafi. Wallahi duka ɗabi'un abincinmu ne. Wato al'umma za su amfana ƙwarai matuƙa gaya idan suna kiyayewa ko suna tuntuɓar masana ƙwararru ya ya kamata su tafiyar da cimakarsu. Na farko akwai normal phenomenon, wato a kimiyyance yadda Allah ya halicci jikin ɗan adam. Ba a son ka ci abinci kana ta cin abinci nau'i kala ɗaya, nau'in hatsi, hatsi, hatsi. Na ci hatsi ya haɗa da shinkafa, ya haɗa da gero, ya haɗa da maiwa, ya haɗa da alkama, ya haɗa da acca, ya haɗa da tamba, ya haɗa da duk wani abin da aka sarrafi da shi daga cereals, wato hatsi. Lokacin da ka ci hatsi, jikinka ba iya hatsi yake buƙata ba. Jikinka yana buƙatar hatsi, rukunin hatsi, jikinka yana buƙatar rukunin ganye, jikinka yana buƙatar rukunin 'ya'yan itatuwa, jikinka yana buƙatar rukunin abin da ake ce ma animal protein, wato nama, ka fahimta? Jikinka yana buƙatar ruwa. To sai ya zamana cewar idan ka ɗabi'antu da kullum hatsi hatsi kake amfani da shi, ko kullum starch starch, misali dankali, doya, rogo, makani, ka fahimta? Dankalin Hausa, dankalin Turawa, doya fara, doya baka, wasu abubuwa makamanta haka, su kake jibanta a matsayin cimakarka. Su dole za ka rinka samun matsala ta kumburin ciki, za ka rinka samun matsala ta rashin narkewa abinci, za ka rinka samun matsala ta rashin fitar bayan gida. Sai a yi rashin sa in mutum ya je bayan gida sai ya tsuguna ya taɗi shi. A ɗabi'a ta bayan gida kana zuwa zai fita. Dama da zarar ka ji kana zuwa kawai zai fita. Daga lokacin da mutum ya je ya fara canza yadda Allah ya halicci gurin, ya fara nishi, to sai a fara samun dubbura ta fara zazzagowa, guri ya fara tsatsagewa, ka fahimta? Yana fitar da jini, sai ka je mutum yana ta ƙarajin basir, basir, basir ne da shi. Ɗabi'ar abincinka da ɗabi'ar tsugunanka ita ta haifar maka da wannan matsalar. Ko a yau ko a gobe, idan ɗan adam ya gyara, zai samu waraka daga wannan. Kaso 95 na al'ummar da suke ƙarajin suna da ulcer, bincike ya tabbatar da cewar ba ulcer suke da ita ba, yanayin cimakarsu ne ba sa tafiyar da shi daidai da buƙatar jikinsu. Dole za ka rinka jin zafi a ƙirjinka, za ka rinka jin ƙwarnafi, za ka rinka jin magwas, za ka rinka jin cikinka yana ƙullewa ko yana ciwo, ko kana amai, ko kana jin tashin zuciya. Ɗabi'ar abincin ce. Idan ya zama na cewar yanzu misali akwai wani abu da zan faɗa gama gari wanda kusan kasan al'umma mafi akasar haka suke. Yanzu mutum ya zo ya zauna yana cin abinci, sai ya ga gurin da ake cin abinci an kunna talabijin, ana cin abinci an ɗauki waya, al'umma sun ɗauki waya suna ta taɓawa, ka fahimta? Mutum yana cin abinci yana ta surutu, kana cin abinci, a'a.
Duk ba son waɗannan kenan.
Lokacin da kake cin abinci, so ake ka zauna yanda magabata suke. Za ka ga ko da mutum ma miƙa kafa yayi, sai an ɗan rankwashe shi, an ce tankwashe kafafuwarsa Ya zauna ka'in da na'in.
tankwashe ƙafa, ƙwarai da gaske.
Wato Allah ya saka ba magabatan mu da alkhairi.
Amin, amin.
Wato ba ilimi da yawa, amma akwai discipline, wato akwai tarbiyya, akwai koyawa al'umma abin da ya dace. Shi sa sai ka ga da yawa al'umma suna iya samun wannan kalubalen. Sai ka ga uwa bata taba ko kammala primary school ba, amma ta haifi professor. Sai ka ga uwa bata haddace ko da izifi 2 ba, amma ta haifi mahaddacin Alkur'ani.
Saboda tarbiyya, saboda discipline. Sai ka ga yanzu ga professor, ko in ce farfesa, amma ya kasa ya haifi wanda yake koda wanda ya kammala koda a digiri na farko ne. Sai ka ga farfesa ce, amma sai ga ɗanta ya zama wani haka haka, shi ba mai amfani ba, shi ba mara amfani ba, shi ba wanda take so ba, shi ba wanda ba ta so ba. Ka fahimta? Wato koyarwa na magabata, babu ilimin amma akwai ɗimbin tarin albarka. To haka zalika a cimakar mu, a ilimin tafiyar da ya kamata ɗan adam ya tasarrufi da abincinsa, za ga iyayenmu na da suna iya ƙoƙari su kwaikwayi abin da ya dace da lafiyar jikinsu, duba da buƙatar jikinsu, fiye da yanzu ga kawai abin ƙawa ne da jin daɗi. Ka duba freezer malam, ka ga kwai, ka ga kaza malam, ka ga wasu lemummuka, wata doguwar kwalaba a gajeriyar kwalaba, ka gansu ga su dimin. Amma fa in ka ci wannan abin, akwai abin da ake cewa za ka biya bashi, wato akwai ƙara'i. Ka gama morewa, ki gama jin daɗinki, sai kin dawo ko hawan jini, ko ciwon zuciya, ko ciwon siga, ko arthritis, ka fahimta, ciwon kumburin jiki, ko wani abu makamanta haka. Wato mun ba mu
Wato likita dai abinci dai kawai ana ci ne saboda waɗancan ƙwayan halittan da suke kusan tiriliyan ka kira su. Wato in mutum ya alakanta cin abincin shi da cewa ga ababen da aka halitta don su amfana, shi ma ya ji daɗin bauta ma Allah subhanahu wataala, kenan wannan gayyace gayyacen jin daɗin da burgewan duk ba shi ba ne. In ma za a yin, dole sai an bi abin da masana ƙwararru suka shimfiɗa domin mutum ya zauna lafiya da jikin shi kenan. Da yanzu na ji tsoron wannan maganar da kai, na san haka masu kallon mu da a gama cika firijin da cefanen azumin, amma azumin zai wuce. Dole za a zo kuma lafiya za ta yi ƙara'in abin da aka jibga mata na gangan jiki da ta ɗauka.
Wato ba na sauka da kan maudu'in da muke ciki ba ne. Wannan abin ya sa ka tuna min yau Laraba. Laraba ce ta biyu a watan Maris. Kowace Laraba ta biyu a watan Maris Laraba ce ta duba da muhimmancin ilimin sanin cimakar abinci a duniya baki ɗaya. Ita ce ranar masana ƙwararru a fannin cimakar abinci ta ƙasa, ka fahimta, ko ta duniya baki ɗaya. Wato abin da a kimiyyance ko a turanci ake cewa World Registered Nutritionist Dietitian Day. Yau Laraba ita ce wannan ranar. In ka duba da cewar taken bana yana magana akan cewar "Food connect us", wato abinci ne ya haɗa mu.
Madalla.
Ka fahimta, shi ne maudu'i ko kuma take na wannan na bana. Kowace shekara akwai takenta. Wannan ya nuna min, ya tabbatar da cewar maganar da kake so ka yi na al'umma su san cewar alakar abin da suke ci da kuma ƙwayoyin halittar jikinsu. Wato a irin wannan rana muna baje koli, muna faɗakar da al'umma, muna ilmantar, muna jin kan wayan da ya kamata a ce al'umma da kuma masu ruwa da tsaki da gwamnati da ɗaiɗaikun mutane sun kula da su. Wato malam, za ka sha mamaki da kafin na shigo cikin wannan tattaunawa tamu, daga gidan yara nake na Nasarawa, abin da ake cewa gidan marayu ko kuma Tory home ko kuma gidan masu ƙaramin ƙarfi ko wani abu makamanta haka. Wato za ka ga yara da dama wanda suke ba su da uwa, ba su da uba, ba su da wani sahihin mutum guda ɗaya wanda zai iya jibantar dukkan al'amuransu. Muka je za ka ga akwai wata ilimi da faɗakarwa a cikin wannan rayuwarsu gabaki ɗaya. Da muna tattauna da shugaban, za ga a cikinsu akwai wanda ya zama likita ne, a cikinsu za ga wasu na sun zama 'yan siyasa, wasu sun samu manya-manyan gurabe, ka fahimta, a wasu gurare daban-daban na ma'aikatan ƙasa da ma jiha baki ɗaya. To amma me, sai ka duba yanda al'umma da kuma ɗaiɗaikun mutane suke kai musu gudunmawa, suke zuwa su tarere su ko kuma su ba su kulawa dangane da cimaka su. A ɓangare ɗaya kuma, wanda ba na so na shiga wani ɓangaren, za ka tausaya ma rayuwarsu, duba da cewar kana zaune da iyayenka, sun maka komai, sun ma gata, sun samar da abin da zaka ci, suturar da zaka samu ka wannan, amma sai ka ga ɗan abu ƙalilan al'umma sun kasa yi maida musu abin da ya kamata a ce sun maida musu. Wannan yana da alaka da cimaka. Misali, wanda mahaifiyarsa ta shayar da shi nonon uwa, ka fahimta, da wanda kuma aka bar shi a hannun nannies, wato masu kula 'yan raino, an saya mar madarar gwangwani, menene ko me, ana ta damawa ana bashi, za ka ga da jin kai da tausayi da san iyayen ba ɗaya ba ne.
Wanda aka shayar da shi da nonon uwa, ka fahimta, wanda ƙwayoyin halittar da suke a cikin jikin mahaifiya suka haɗa abincin da jariri zai iya amfana ya sha daga nonon uwarsa ko daga nonon mahaifiyarsa, ka fahimta, tarbiyya da kaifin basira da ƙwazo da ginin ƙwaƙwalwa da tausayi ba ɗaya yake da wanda ba a shayar da shi ba. Kwata-kwata baka ma ga haɗi. Wanda uwar da ta shayar da jaririnta yadda ya kamata takan samun alfanunsa fiye da wanda bata shayar da shi yadda ya kamata ba. Duba da cewar abincin da ya haɗa mu duka sassan jikinmu, tun daga kan farce ko tun daga kan tafin kafa har zuwa gashi. Idan ka ɓincini farce ko ka ɗauki jini ko ka ɗauki fata ko ka ɗauki gashi ka shiga ɗakin gwaje-gwaje na kimiyya, zaka ga sinadaran cimaka zaka samu. Ya sinadaran da suke a cikin abinci. Misali, bara mu ba da gwari-gwarin misali wanda al'umma ɗaliban ilimi za su fahimta. Abin da yake a cikin cimaka, misali kamar ruwa, za ka ga akwai hydrogen, akwai oxygen. Wato one hydrogen da two oxygen su suka haɗu suka ba da ruwa. In ka duba sinadarin carbohydrate ko hatsi, za ka ga akwai carbon, akwai hydrogen, akwai oxygen. So in ka ɗauki sassan jikin ɗan adam, shi ma ba abin da za ka iya samu fiye da wannan sinadaran, ko dai ka samu carbon, ko ka samu hydrogen, ko ka samu oxygen, ko ka samu sodium ko nitrogen ko potassium ko wasu abubuwa makamanta haka. Gaba ɗaya sassan jikin ɗan adam, tun daga kan zuciya, hanta, ƙoda da dukkanin sassan, wayannan sinadaran da suke a cikin abinci su ake samu a gangan jikin ɗan adam. Shi yasa ake cewa "You are what you eat." Kana daga abin da kake ci. I am what I eat. Abin da na ci shine ni, wanda na ci.
To likita, lokaci an riga an daga mun hannu cewa lokaci yayi, tabbas kuma mun dan ƙara, amma a ƙasa da minti 1. Yau rana ce ta duniya ta kuna masana ƙwararru, sannan kuma abinci ya haɗa mu kamar yadda taken ku ta bana take ko taken duniya gabaki ɗaya. Yau 12 ga watan Ramadan, me ya kamata a ci a ƙarshe?
A ƙarshe.
Me ya kamata a ce yau ni da masu kallo da sauraro mun ci a gida?
Yana da kyau duk lokacin da mutum zai buɗe baki a yau, mutum ya samu ɗan itacen dabino mai laima. Idan babu, la ba'as, za ka yi amfani da busasshe. Idan babu, za ka yi amfani da lemo. Idan babu, mutum zai iya amfani da kankana mutum ya sha, ko mutum ya ci wannan ko ya sha, daga baya mutum ya ɗan samu ruwa ya ƙara da shi. Ka fahimta? Mutum zai iya amfani da kunu ko koko. Amma yana da kyau yau mutum ya ƙaurace, yau ɗaya ya ƙaurace ma soyayyen abinci ba tare da ya amfani da shi ba yau dai ƙwaya ɗaya, ko da ƙosai ne, ko da kwa dankalin tura ne, ko da dankalin Hausa ne, ko da soyayyen nama ne a dafa maka shi, ko da soyayyen kwai ne a dafa miki shi. Wannan shine sako da muke da shi na gama gari kamar yadda ka faɗa. Sai kuma babban sako ga al'umma. Gaskiya zan so a ce mun samu dama wajen baje kolin me yaya garkuwar jiki take inganta ko take samun tasgaro duba da cikin azumin watan Ramadan. Wannan maudu'i ne mai zaman kansa, wato garkuwar jiki tana samun gatan da bata taba samu ba sai a watan Ramadana. Amma idan Allah subhanahu wataala ya bamu dama, za mu samu lokaci, al'umma za su amfana daga wannan gida na Africa TV 3 da rediyo gaba ɗaya. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya ƙara masa albarka. Al'umma baki ɗaya da suke sauraron sa kuma suke amfanuwa, suke faɗakuwa da shi, muna addu'a subhanahu wataala wanda ya kafa gidan da ma ku ma'aikatan, Allah subhanahu wataala ya haɗa mu aladan, Allah subhanahu wataala ya sa a mizani, ya kuma sa dan shi aka yi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kalmar sauraron mu, duka duka shirin albarkacin azumi wannan rana anan zai da sa'aya. A yi haƙuri, aka ce laifin daɗi ƙarewa, amma a tara gobe bi iznillahi tabaraka wa ta'ala, idan babban likitan namu ƙwararre a abin da ya shafi cimaka ya samu dama ya shigo, insha Allah za mu ƙarasa ko mu ce za mu tashi a daidai gaban nan da magani a gonan yaro. Watan Ramadan lokaci ne da gangan jiki ke samun duk abin da ya kamata, amma kuma ake jikkata ta. Amma za mu ji dai yadda hiran mu ko tattauna mu zai ƙare a gobe insha Allah. A madadin babban bakon namu wanda ƙwararre ne kuma masani akan abin da ya shafi cimaka, wanda ma'aikaci ne a ministry, ma'aikatan lafiya ta jihar Kano, Awwal Musa Umar, Allah Ubangiji ya mai da shi gida lafiya ya kuma saka da alheri. Sai shugaban shirin a madadinsa Dr. Umar Alhaji Yusuf, da kuma shugaban gidan gabaki ɗaya da injiniyoyin da suka haɗa mu da ku gabaki ɗaya, ni Usman Muhammad Alhassan da na gabatar nake cewa mu sha ruwa lafiya, sai Allah ya kai mu gobe insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dakta, Allah ya saka da alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Allah ya kai mu gobe lafiya.
Masha Allah.